بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu muna safiyan Lahadi, 2 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1443, wanda ya yi daidai da 3 ga watan April shekara ta 2022. Wannan shine kaset na huɗu daga cikin jeren giyan mu na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan makaranta tamu mai sasanni biyu, ɓangaren boko da ɓangaren islamiyya. Ɓangaren islamiyya a Tasfiyatu wa Tarbiyatu Salafiya, ɓangaren boko Mas'ud College of Science and Islamic Theology, number 45 Mai Anguwa Street, Mago Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ni mai gabatar da wannan karatu, Abu Ja'far Mas'ud Magume. Insha Allahu ta'ala yau za mu ci gaba da ainihin gudanar da wannan tafsirin a cikin wannan tafsiri mai albarka wanda aka samu tafsirin Ibn Kathirin, wanda aka samu babban malami ya mishi ainihin muktasar. Wannan muktasar ɗin shine Alqabsul Munir, Muktasar Tafsir Ibn Kathirin na wannan babban malami Dr. Muhammad Suleiman Al-Ashqar. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. To, ba da daɗewa ba yanzu nan malam zai ainihin jawo muna ainihin ci gaba da ainihin wannan sura mai albarka, Suratul Fatiha, da muka shiga bayanai da ainihin tafsiri dangane ga abin da ya shafi falala da ke cikin wannan sura. Da haka malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Allah ya saka wa malam da alheri sakamakon wannan sura mai albarka da ya ainihin karanto muna a yau. Insha Allahu ta'ala, kafin mu gusa daga tafsirin da muka yi jiya, insha Allahu ta'ala akwai faɗakarwa da nake son in yi dangane ga wannan tafsirin da muka yi jiya, kaset na nawa? Na uku. A wannan kaset ɗin na uku na samu kubutan baki a lokacin da na zo ina bayani akan bayani dangane ga abin da ya shafi mushaf. Dama mushafin guda biyu ne, akwai mushaful Siddiqi, akwai mushaful Uthmani. A lokacin da nake bayanin cewa yanzu mushafin da muke da shi wanda aka aika shi a sauran garuruwa, sai aka samu kubutan baki, sai na ce mushafin Siddiqi yanzu shi muke da shi. A'a, wannan kubutan baki ne aka samu a wurin. Abin da yake shine ainihin mushaful Uthmani.
An gane ko? Yawwa. A baya kasassuwa na da muka yi na ɗaya da na biyu na kawo wannan bayanin. An gane ko? To don haka a na uku sai na samu wannan kubutan bakin da na saurara, ni da kaina ke saurare, sai na je eh na faɗi wannan kalma. To wannan kalman kubutan baki ne. Sai kuskure na biyu da na ji, ana fahimta ko? Shine na samu kuskure wurin cewa da na ce asaba'ul mathani, an gane ko? Sai na ce abin da yasa aka ce mata saba'ul mathani domin ayoyinta, maimakon ce domin ayoyinta guda bakwai ne, sai na ce ayoyinta guda nawa ne? Guda 10 a cikin magana. An gane ko? To shi ma duka sukutan menene? Sukutan baki ne. Amma a wancan kasasuwa na farko da na biyu duk na faɗi ababen daidai. Ana ganewa kuwa? Yawwa. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Wannan shine abin da na ɗan iya ƙoƙarin ganowa. An gane ko? Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Idan ba a manta ba, har yanzu muna nan cikin wannan sura mai albarka. Muna nan akan babin da ke mana bayani zikiru ma warada fil fi fadlil Fatiha. An gane? An bato da aka ruwaito, an gane, dangane ga abin da aka samo dangane ga falalan suratul Fatiha. Dangane ga mene? Falalan suratu mene? Suratul Fatiha. Da Allah jama'a ko ya gane? Falala na farko a jiya mun ji, an gane ko? Inda manzon Allah ya gaya wannan sahabin nashi, la u'allimannaka a'zama surati fil qur'ani. An gane ko? Har zuwa ƙarshe inda ya ce mishi alhamdulillahi rabbil alamin hiya sab'ul mathani wal qur'anul azim alladhi utituhu. Ko muka gama wannan, muka dawo muka ce kuma yana da falala na biyu. Daga cikin falalan sai muka yi bayani dangane ga cewa wannan sura da muke karantawa lallai Allah ya ambace shi da mene? Da sallah. Ana ganewa kuwa? To kaga tunda dai Allah ya ambace shi da sallah, sai ce ya raba ma sallan guda biyu kenan. Suran yanzu ita ce sallah, kun gane ko? Sai ya ce bawa yana da rabi, ana ganewa kuwa? Sannan shi Ubangiji yana da rabi. Kaga ko lallai duk abin da Ubangiji ya raba ya ba bawa rabi, shi ma ya ɗauki rabi. Kun san abin nan falalan shi da darajar shi ba ɗan kaɗan ba ne. Da Allah jama'a kowa ya gane ko? Don haka ina jin kamar nan muka tsaya ko? Bari mu ɗan ƙara ɗaukowa daga wannan hadisin sai mu shiga sauran hadisin. Ya ce an Abi Hurairata radiyallahu anhu قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول قال الله عز وجل قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين ولعبد ما سأل فإذا قال الحمد لله رب العالمين قال الله حمدني عبدي. To kun ji wannan hadisin daga Abu Huraira ne, ya ce ya samo daga manzon Allah, Allah ya daɗin tsira da aminci a gare shi. Wannan hadisin shine hadisul qudusi. Manzon Allah ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya ce na raba sallah gida biyu. An gane ko? Bawa na na da rabi, ni ma ina da rabi. Don haka ma'ana wala abdi ma sa'ala, na ba bawa na duk abin da ya tambaya. An gane ko? Duk abin da ya roƙa. An gane? To yanzu wani zai ce to roƙo, a'a, ai roƙo da bawa yake wa Allah sunan shi ibada. Inna du'a huwa mene? Huwa ibada. Don haka still dai yin ibada ne wannan roƙon. An gane ko? Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Fa'iza ƙala, sai Allah ya ce idan bawa na ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan nau'in godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin halittu. An gane ko? Ƙala Allah, sai Allah ya ce hamidani abadi, bawana ya ainihin gode mini.
Ana fahimta wannan magana? Kamar da na faɗa a baya, za mu zo mu kawo hadisai da suke bayanai akan nau'o'in nuna godiya ga wane? Ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce wa idza qala ar-rahmanir rahim, idan bawana ya ce ar-rahmanir rahim, me yake cewa? Qala Allahu, sai Allah ya ce asna alayya abadi, bawana ya yaba mini. An gane ko? Allahu akbar. Fa idza qala maliki yawmiddin, idan bawana ya ce maliki yawmiddin, qala, sai Allah ya ce majjadani abadi, bawana ya girmama ni. Wa qala marra, a wani karan sai ya ce fawwada ilayya abadi, bawana ya fawwala al'amarin shi baki ɗaya zuwa gare ni. Idan aka samu kalman fawwada, an samu ilayya, aka samu ila ya yi ta'addi gare shi, to yana nuna akwai takadiri a wurin. Ai fawwada amri, an gane ko? Amrahu kenan, ya ainihin fawwala al'amarin shi ilayya, zuwa gare ni kenan. Zuwa ga wa kenan? Zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Daga lokacin da ka ce maliki yawmiddin, an gane? Fa idza qala, idan bawa ya ce iyyaka na'budu, kai kadai nake bautawa, wa iyyaka nasta'in, kuma kai kadai nake neman ainihin taimakonka. Qala, sai Allah ya ce hadha baini wa baina abdi, wannan shine abin da ke tsakanina da mene kenan? Da bawana. Yanzu ku duba nan wurin inda ya ce, kun ga inda aka samu fasl ɗin, an gane ko? Duka ibada ne. Nan muka ce na'budu, idan muka ce na'budu, ai kun ga bauta ne ko? Nasta'inu shi ma yana nau'in menene? Bauta. Yanzu waɗannan gabaki ɗayansu idan muka dube su a haɗa a nan wurin, tauhidin menene? Tauhidin uluhiyya ne su duka. Kuna fahimtar magana? Da neman taimakon Ubangiji, isti'ana, tauhidin menene? Tauhidin rububiyya ne, eh, sorry, tauhidul uluhiyya ne. Ana fahimta ko? Eh, domin an ce inna du'a huwal ibada, neman taimakon Allah ai kaga ibada ne. Ana fahimta wannan magana? Dan haka sai Allah ya ce to nan shine abin da ke tsakanina da mene? Da bawana. Kun gane ko? Bauta nawa ne? Na Allah. Wannan ba ruwan kowa da shi. Wannan roƙo, an gane ko? Abin da bawa ya roƙa nawa ne? Na bawa. Kuna fahimta da kyau kuwa? Sai ya ce wala abdi ma sa'ala, abin da bawa na ya roƙan ɗin nan na bashi. Ana fahimtar na magana? Na ba bawa na abin nan da ya roƙa a wurina. To menene bawa ya roƙa? Kun ga bawa ya roƙi Allah ya mishi mene kenan? Nasta'inu, Allah muna neman taimakonka. Daga cikin taimakon Allah da bawa yake nema shine mene kenan? Fa idza qala, idan bawa ya ce ihdinas siratal mustaqim, an gane ko? Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, an gane? Siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗannan da kai wa ni'ima a gare su, ghairil maghdubi alaihim, ba hanyar waɗannan da kai fushi da su ba, wala dallin, kuma ba hanyar waɗannan wanda ma'ana ɓatattu jahilai ba. Ana fahimta wannan magana? Idan muka zo asalin tafsirin za mu yi bayani a kai, domin yanzu muna son ku gane inda falala yake na bawa da inda aka raba salloli, aka raba wannan mene kenan, wannan ainihin sallah guda biyu. An gane ko? Duk lokacin da bawa ke sallah yana menene? Yana bautan Allah ne ko? To a cikin bautan Allah duka ai kaga za ka karanta suratul Fatiha, ko ba haka ba ne? To duk lokacin da ka karanta suratul Fatiha, bawa na da rabi, shine roƙon nan da kake yi. An gane ko? Wayancan yabo da jinjinawa shi kuma nawa da sauransu nawa ne? Na Ubangiji ne. Da Allah jama'a kowa ya gane ko? To kaga wannan ya nuna ita kanta wannan ma'ana surar tana da falala, domin Allah ya ambace ta da menene? Ita ce ma sallah. Da Allah kun gane ko? Ita ce mene? Ita ce sallah. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace.
Don haka mun ce za mu yi ƙoƙarin kawo wasu mene kenan, wasu hadisai da za su ƙara taimaka mana wurin mu ƙara gano falalan wannan mene kenan, wannan ainihin sura ɗin ko. To don haka insha Allah ta'ala gashi yanzu ina jin kai tsaye za mu ainihin shiga wurin. Daga cikin falalan wannan sura da muke karantawa shine suratu mene? Suratu Fatiha ɗin nan ko? To daga cikin falalanta akwai falala mai girma da ya kamata mu ambata, ba don komi ba, don sabida ainihin mahimmancin shi a cikin al'umma. Falala na magani. Ana ganewa kuwa? Wannan sura magani ne. An gane ko? Suratul Fatiha magani ne jama'a. Magani mai girma. Duk abin da ka nema ya warkar da kai ya kasa, to idan kana karanta Suratul Fatiha, insha Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala zai yi ƙoƙarin mene? Zai yi ƙoƙarin warkar da kai sakamakon karanta wannan ainihin Suratul Fatiha ɗin. An gane ko? Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, ya halasta idan ka karanta wannan Alƙur'ani, ana fahimta? Ana fahimta ko? A ɗauki wani kuɗi ko wani abu a baka, shi ma kun ga matsala na biyu kenan da za mu zo mu duba a ciki. An gane ko? Ya halasta. To bari mu ji. Al-Imam al-Bukhari ya ainihin kawo wannan a cikin ainihin mene kenan, littafin shi Sahih al-Bukhari. Mala yake cewa a cikin wannan, a cikin abin nan menene, Tafsirul Ma'mun ne, an gane ko? Ala manhajit tanzil na Dr. Hamash, an gane ko? Shi ne za mu ɗan duba waɗannan hadisan da ke ciki, sai mu ɗan karanta kaman guda biyu domin mu ƙara samun falala, an gane ko, na wannan sura. Ya ce Al-Imam al-Bukhari ya ƙulla babi da yake cewa wa fi ko ya ce wa zikiruhu fi babi sharti fi ruqya bi qati'in min al-ghanami. Shi kuma Imam Bukhari ya ɗauko wannan ne, wannan hadisin, domin ya tabbatar da mene kenan, ya tabbatar da cewa idan ma mutum ya yi wannan ruƙuya ɗin, ya karanta ma wani, ya yi addu'a, an gane ko? Shi ne ruƙuya, an gane ko? Akwai bambanci tsakanin ruƙiyya, in ka ce ruƙiyya hawa sama, ruƙuya kuma shine addu'a, an gane ko? To don haka ya ce babi na sharaɗi, ka ƙulla sharaɗi da mutum, idan na yi maka addu'a, na maka magani, an gane ko? To za ka bani abu kaza, kamar za ka bani tumaki 50 ko tumaki 100, ko a'a za ka bani kaza, ana ganewa kuwa? To shine sai ƙulla wannan babin. Sai ce an Ibn Abbasin radiyallahu anhu, wannan daga Abdullahi dan Abbasin, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce anna nafaran min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam marru bi ma'in, wasu sahabban manzon Allah sallam sun zo su tsallaka wani ruwa, su wuce wani ruwa kenan. Fihim ladighun aw salimun, a cikin waɗannan mutanen na wannan ƙauyen da suka je wucewa ɗin, sai suka ainihin samu akwai wani mutum dakacin garin kenan, an gane ko, wanda aka samu kunama ta mene kenan, ta halbe shi. Ana fahimta wannan magana? To an yi ta neman magani, an yi ta neman magani, an yi mai kaza, an shiga kaza, an shiga kaza, sai ba a samu ainihin mene ba, sai ba a samu ainihin maganin ba. Da ba a samu maganin ba, to dama su waɗannan sahabban manzon Allah ɗin sun ainihin nemi su saukar da su baƙunta a cikin sauran hadisai, an gane ko, sai suka ƙi. To daga nan sai aka samu fa'arada lahum rajulun min ahlil ma, sai aka samu wani mutum daga mutanen garin sai ya taso, an gane ko, takanan sai ya ce kai bari mu je wurin waɗancan baƙin mu gani, tunda mun iyayen mu ba mu samu ba, ba mu samu maganin da za mu ba shi ba. To dama su baƙin sun bar garin, sai suka koma bayan gari, an gane ko, sai suka kafa wurin sansanansu, wurin zama. Faƙala, sai wannan mutumin daga cikin waɗannan mutanen sai ya je, sai ya ce hal fikum raqin, Shin a cikinku akwai wanda ya iya magani, yake da addu'a, ana fahimtar na magana, da zai karanta ma ainihin mara lafiyar mu? Kun ga su sun ƙi taimakon su, su ba su mene kenan? Su ba su masauki a matsayinsu na baƙi. Amma yanzu kuma sun zo suna neman mene? Suna neman a yi musu magani. Kun ga ɗabi'an ɗan adam kenan. Kai a lokacin da ya kamata ka yi aikin alheri ka ƙi, an gane ko? To bayan mene? Bayan ka ƙi yin alheri, an gane? To sai yanzu kai kuma sai ka zo kana neman alheri a wurin wane kenan? A wurin wanda ka ƙi ma alheri ɗin. To bari mu ji me ya faru. Ya ce inna fil ma'i rajulan ladighan aw salima. Ya ce a nan wurin, a nan wannan yankin namu lallai an samu wani mutum wanda shi wannan mutumin dakacin garin ne, an gane ko? A wasu ruwayan shugaban ne, an gane? Ya ce an samu kunama ya halbe shi, an nema magani, an nema kenan ba a samu ba, an gane ko? To su kuma sai ɗaya daga cikin sabon fantalaka rajulun minhum, sai aka samu wani sahabi daga cikinsu sai ya tashi sai ya ce to mu tafi, an gane ko? Da suka tafi, an gane? To me ya faru? Abin da ya faru, sai ya tsaya sai ya ce to zai yi muku magani amma da sharaɗi, an gane ko? Idan na yi muku wannan maganin shi ya warke, za ku ba ni ainihin tumaki nawa kenan? Tumaki kaza ko nono kaza ko abu kaza, ko za a bani kaza, an gane ko? Sai aka tsaya akan wannan sharaɗin, ni dai za a bani abu kaza, za a biya mu? Eh, za a biya mu. Haka za ka kaddara, an gane ko? Za a biya mu? Eh, za a biya mu. To da shi wannan mutumin ya menene? Faqara'a bi fatihatil kitabi, sai karanta musu suratul fatiha ala sha'in, an gane ko? A bisa ga za su ba da ainihin mene? Sha'in, shatin, sha'in, an gane ko? Za su ba da tumaki, an gane ko? To fa haka ne ko? To da ya gama karanta musu, faja'a bisha'i ila ashabihi, sai gashi ya tattaro tumaki ya zo wurin wane kenan? Wurin ainihin sahabbansa, an gane ko? Ma'ana abokansa waɗannan sahabban. To abin da ke faruwa, to tumakin guda nawa aka bashi? Shine ya ce fa amara lahu ko fa umira lahu ko bi 30 shatin, fa umira lahu bi 30 shatin. A wani ruwayan kenan sai aka ba da umarnin cewa a bashi tumakin nan guda nawa? Guda ainihin 30. To kaji mutum ya yi rukuya an bashi tumaki 30. To a ɗabi'an ɗan adam ne ko yanzu ne, malam time ku rinka duba, an gane ko? A ɗabi'an ɗan adam, an gane, shi ne shi sai musamman mutanen da ake cikinsu a wannan yanayin, sai ka ga idan kai abu sai a ce wai ba dan Allah kai ba. Ana fahimtar wannan maganan? Ya in dan Allah kai, ya za a yi ka yi a baka mota, ko ya za a yi ka yi a baka mashin, ko ya za a yi ka yi a baka gida, saboda kawai ka yi magani, ka yi addu'a, kawai sai a ɗauka a baka. Ana fahimtar wannan magana? To bari mu ji, kafin irin wannan tunanin nasu an samu daga cikin sabon manzon Allah akwai masu irin wannan mene, irin wannan tunanin. Shikenan sai manzon Allah ya ce, an gane ko? Fa bari'a, sai Abdullahi dan Abbas sai ce fa bari'a, da ya karanta mishi suratul Fatiha sai ya mene, sai ya warke. Da Allah jama'a kowa ya gane ko? Sai ya mene, sai ya warke. To tun da ya warke nan, yanzu me za a bashi? Sai a bashi ainihin tumakin ko? To sai aka bashi tumaki guda 30. Fa ja'a bi sha'i ila ashabihi, sai zo da wannan tumakin wurin wane kenan? Wurin wannan abokan nashi, an gane ko? Ya ce musu gashi na karanta suratul Fatiha, na karanta suratul Fatiha, gashi har an bani tumaki guda nawa? Guda 30. Da haka gashi mu tsaya mu huta mu yi shakaka a ji daɗi.
To ka san na gaya muku a ɗabi'un mutane ko suna da irin wannan. Fakarihu zalika, kai, yaya za a yi daga kawai ka je ka karanta littafin Allah, ka yi addu'a, ana bayyanta wannan magana, kawai sai ka ce wai an baka tumaki, an gane ko? Kai, mu dai gaskiya ba mu yadda ka karɓa ba. Qur'ani baka karanta ba aka baka kuɗi ba, Qur'ani baka karanta ba aka baka kuɗi ba. To kaga har cikin sahabbai an samu haka. Wa qalu, sai suka ce, ana fahimta ko? Akhasta ala kitabillahi ajara. Kun ji magana da na faɗa ko? Yanzu dan sai ka karanta littafin Allah a baka kuɗi ka karɓa? Me yasa za ka yi haka? Ina in dai haka ne kuwa akwai matsala. Kaji shikenan ya ce hatta qaddimul Madina faqalu, ana tafiya har sai suka zo, sai suka dawo garin Madina daga tafiyar nan nasu. Sai suka ce ya Rasulullahi, kun ga akwai exclamation mark, alamatu ta'ajjub, an gane ko? Abin ya ba su mamaki. Yanzu kaman wane ya karanta Alkur'ani, ana fahimta ko? Ya karanta Alkur'ani a bashi kuɗi kuma ya karɓa. To bari mu ji da su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wane ne, da su da wannan dan uwan nasu za a gani wane ne mai gaskiya a cikinsu. Shin ya halasta ka karanta littafin Allah a baka kuɗi ko bai halasta ba? Ana fahimta ko? To shikenan sai suka zo garin Madina, sai suka ce ya manzon Allah, a khaza ala kitabillahi ajara, wane ne ya karanta ma wani ainihin littafin Allah, ya aka yi addu'o'i ya warke, aka ɗauko tumaki har guda 30 aka bashi. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah, Allah ya daɗin tsira da aminci a gare shi, ya ce inna a haƙƙa ma akhadtum alaihi ajara kitabullahi, abinda ya fi zamowa haƙƙi, an gane ko, a ba da shi ga ɗan adam shine a ba wanda ya karanta, an gane ko, ainihin littafin Allah haƙƙi. Ana ganewa kuwa? Ma'ana inna a haƙƙa ma akhadtum alaihi ajara kitabullahi, abin da ya fi haƙƙin ma ku karɓi mene kenan, ku karɓi ainihin kuɗi a gare shi kenan, ko ku karɓi tumaki, ko ku karɓi wani abu. To jama'a, sakamakon ƙurewar lokaci, insha Allah ta'ala idan muka zo gobe za mu fitar da matsalolin ɗaya bayan ɗaya, an gane ko? Sannan sai mu yi intikali zuwa ga ainihin shiga ɗaya, sannan sai mu shiga ainihin ahkamu hukumar ta'awuz, an gane ko, hukunce-hukuncen da ake yi na ta'awuzi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.